Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa. Na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya kalla Hajja ya ce, "Hajja, lafiya kuwa? Ya na gan ku a haka, kuma ina direban? Na gan ku kun dawo a ƙasa, sannan ina Huduriya, ko ba da ita kuka je ba ne?" Hajiya Asma'u ce ta katse zancen da cewa da ita suka je, Alhaji. Hajja na hawaye ta sanar da su duk abin da yake faruwa. Dukkansu salati suka ɗauka. Ai da sauri Alhaji Ibrahim ya ɗauko wayar shi ya kira ‘'yan uwan shi ya faɗa musu su zo gida yanzu ba lafiya. Aiko da jin hakan cikin mintuna ƙalilan sai ga su suna cika falon har da sa Abdulharis. Nan Alhaji Ibrahim ya gaya musu duk abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da suka iya faɗa. Zama suka yi suna al'ajabin wannan abu. Tabbas suna ganin jarabawa, Allah ya kawo mana ɗauki. Cewar Alhaji Ahmad, amin duk suka ce. Hajja ta ce, "To yanzu menene mafita? Dan ni kan abin ya fara girmama tunanina." Alhaji Kamal ya ce, "Me zai hana mu kai report ga 'yan sanda ko?" Maganar shi ta katse sakamakon wata uwar harara da Hajja ta watso masa ta ce, "Amma kai dai an yi shashasha. Shegiyar wauta ne da kai kamar ɗan fari. In ba haka ba, aljanun za mu kai wa 'yan sanda report ɗinsu ko me?" Duk suna cikin wannan hali amma sai da suka dara. Drama Hajja da Alhaji Kamal. Alhaji Ahmad ne ya nemi a gaya mishi inda abin ya faru, suka sanar da shi, gabaki ɗayan su ukun suka nufi inda abin ya faru. Hajji addu'a kawai take yi akan Allah ya sa in sun je su ganta. Yayin da Asabe ke gefe tana addu'ar Allah ya sa ta tafi kenan har ya dawo. Allah sa ta tafi kenan kar ta dawo. Ko da suka je wajen ba su tarar da komai ba sai motar Alhaji Ahmad. Alhaji Ahmad ne ya dukar da kanshi ta gilashin motar wai ko zai ganta, amma me wani matsiyacin wari ya mishi sallama a hancin shi. Kafin idon shi ya sauka akan Zawo da ke kwance saman kujera inda ake tuƙi. Wannan ya sa ya fahimci lalle wannan aikin Ado ne. Da sauri ya fito da kanshi yana kakarin amai. Ai kuwa ya rinƙa fesa amai har sai da ya amaye kaf abin da ke cikin shi. Sannan Alhaji Ibrahim da Alhaji Kamal duk sun ruɗe suna tambayar shi abin da yake faruwa. Nan fa ya gaya musu, ai kuwa suka ce me za su yi in ba dariya ba. Shi kanshi Alhaji Ahmad sai da ya dara kafin suka kuma kamo hanya suka dawo gida da niyyar in sun ga lokaci ya ƙara ja bata dawo ba to za su ɗauko Malam Yahaya. Yadda suka bar Hajja haka suka dawo suka same ta ta buga uban tagumi tana tunanin Huduriya. Ko a wane hali take yanzu? Wannan shine babbar damuwarta. Da sallama suka shigo suka zazzauna, su Hajiya Asma'u dama suna wajen suna ƙara jajantawa. Ganin yanayinsu kaɗai ya sa suka gane babu nasara. Suna nan zaune jugum-jugum sun rasa ta inda za su fara. Sai ji suka yi ana turo wani abu daga ɗakin Hajja. Ana nufo falon. Bu, fi, ji. Wannan shine abin da suka ji kafin kuma fitowar Huduriya tana cikin wata ƙatuwar mota irin ta wasan yara ɗin nan wadda ke aiki da remote sai bayanta. Bayanta kuma wata ƙatuwar teddy ce irin mai girman nan, ita kanta Huduriya da kaɗan za ta fi ta girma. Gabaki ɗayansu ido waje suke kallon ta. Ai kafin ka ce mai daga iyayen har 'ya'yansu duk sun miƙe tsaye suna neman guduwa. Wani irin gudu Hajiya Asma'u ta sa tana zuwa ta fita kan Bilkisu ta fita a guje. Ita ma Hajiya Bilkisu bata tsaya damuwa da abin da aka mata ba, ta biyo ta tsakiyar 'yan biyu wata banka ta yi musu wanda har sai da suka wuntsula fit, ita ma ta yi fitar burgu. Alhaji Kamal shi ma a guje ya cika wa rigar shi iska. Babbar rigar shi sai tashi sama take yi, a haka ya bi bayan matar shi. Suna zuwa fat ɗinsu suka mai da ƙofa suka rufe. Wannan ya yi daidai da isowar Abdulrashid. Cikin ihu yake kiran mamar shi akan ta buɗe mishi, amma ina, ta yi tsayin daka ta ce wallahi ba za ta buɗe ba. Ganin hakan bai tsaya ba, ya wata wata ya koma ya nufi ɓarin gidan a guje zuwa gidansu abokanan shi. Daga Hajja sai Alhaji Ahmad ne da Alhaji Ibrahim suka tsaya, duk da su ma sun tsorata, amma sai kallon da suke cike da mamaki da al'ajabi, jin kamar ana ta buruntu a wajen. A wajen firiji ne ya sa su kallon wajen. Asabe ce tsabar ruɗewa tun ɗazun take ƙoƙarin shiga cikin firiji ta ɓuya, amma abin ya gagara. Wata tsawa Alhaji Ibrahim ya daka mata, "Ke, me haka kike? Wani irin shashanci ne oya? Maza dan Allah ga hanya nan ki fita ki bamu waje." Ai da gudu Asabe ta fita direct gate ta nufa cikin ficewar hankali.
Suna kallon ta har ta ƙaraso inda suke, bata kalli kowa ba sai wasan da take. Cikin taushin murya Alhaji Ahmad ya dube ta ya ce, "Zo nan 'yata in tambaye ki." Ta ce to. Da sauri ta ƙaraso don tana son Alhaji Ahmad sosai don yana kula da ita kuma duk abin da take so yana mata. Ya ce, "Ina kika je 'yata, kuma wa ya ɗauke ki?" Ta ce yaya ne. Ta ce yaya ne. Abba ɗan jim yayi yana tunanin wane yayan, ya ce, "To ina kuka je?" Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "China muka je Abba." Daga Abba har Hajja da Alhaji Ibrahim ido suka zaro suna kallon ta cike da tsoro. Ta ce, "I Abba, China muka je da ni da yaya. Ya siya min wannan motar da kayan wasa da yawa da yawa." Ta yi magana cike da yarinta sai faman dariyar jin daɗi take. Ta ce, "Zo Abba ka ga kayana. Hajja ta ƙi saya min, shi ne yaya ya kai ni China ya saya min abuna." Hannun shi ta ja don su tafi ya gani, hakan ya bi ta baki sake. Hajja ma da Alhaji Ibrahim bin bayan su suka yi. Turo suka ja suka tsaya ganin ɗakin cike da kayan wasa, babu kalar da babu, kuma kallo ɗaya za ka yi wa kayan ka san 'yan waje ne. Mamaki ne ya ishe su da kuma tsoro, dukkansu bakinsu ya ƙi rufuwa. Shiru kawai suka yi, wannan ya kalli wancan, wancan ya kalli wannan, ita kuwa Huduriya sai surutun da take yi tana ɗago kayan tana gwada musu. Hajja juyawa kawai ta koma falo tana danne kukan da ke neman ƙwace mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta maimaitawa. Har Allah ya taimake ta ta ji nutsuwa ta zo mata. Nan ta shiga yi wa Huduriya addu'a don ta kula wannan matsalar addu'a kawai take buƙata. Tana matuƙar tausayawa 'yar marainiyar Allah, ba uwa ba uba, sannan ga wannan jarabawar. Wannan matsalar Allah kaɗai ne ya san mafarinta, amma za su ci gaba da addu'a. Alhaji Ahmad da Alhaji Ibrahim ma jiki a sanye suka nemi waje suka zauna, yayin da Huduriya ke ta aikin wasanta ba ta nan ba ta can. Sannan duk abin da ta ci karo da shi sai ta san yadda ta yi ta ture shi. Duk sun zuba mata ido suna kallon ta. Amma sun kasa hana ta gudun abin da zai je ya zo. Hajja ta dubi yaran nata ta ce, "Ina ga ya kamata a gaya wa Malam Yahaya ko da abin da zai yi. Dan ni wallahi ba na son wannan ɗaukar da ake mata. Gudun kar wata ran siyasar da ita duk inda suka ga dama." Alhaji Ahmad ne ya ce, "Haka ne Hajja. Zuwa anjima zan je wajen shi sai na sanar da shi." Ta ce, "To Allah ya kai mu," suka ce amin. A can ɓangaren Alhaji Kamal kuwa ba ƙaramin tsorata suka yi da shi da Hajiya Asma'u ba. Suna shiga ba su tsaya ko ina ba sai cikin bedroom, nan ma sai da suka mayar da ƙofa suka rufe. Duk da haka bai ishi Hajiya Asma'u ba saboda dama mugun tsoro ne da ita. Sai ƙoƙarin shiga ƙarƙashin gado take. Ta yi iyayinta ta ga ta shiga ƙarƙashin gadon amma ta kasa, duk ta haɗa zufa, jikinta sai rawa yake. Alhaji Kamal na tsaye yana kallon ikon Allah. Rabinta ya shiga daga kai zuwa ciki. Amma da yake tana da ƙaton tumbi sai cikin ya ƙi wucewa saboda wajen ba shi da girma. Ganin da gaske dai ta kasa shiga sai ta yi yunƙurin fitowa don ta nemi wani wajen ta ɓoye, amma me, ta yi iya yinta ta fito amma abu ya ci tura. Sakamakon cikinta da ya liƙe saboda girman shi, ta kasa gaba ta kasa baya. Ganin ta rasa mafita gashi ta jigata sosai sai nishi take, sai kawai ta kware baki ta ringa sakin ihu, duk a tunaninta ko aljanun ne suka biyo ta har nan suka riƙe ta. Ta ce, "Yanzu Alhaji ba za ka taimake ni ba, kana gani za su raba ni biyu? Wayyo Allah na, don Allah ka taimake ni, na shiga uku ni Asma'u. Wannan wani irin bala'i ne." Kuka take yi wiwi. Ganin haka ya sa Alhaji Kamal yunƙurawa don dama tun da suka shigo ya faɗi ƙasa ya yi zaman 'yan bori. Tashi ya je ya fara jan ƙafafunta, da ƙyar ya samu ya janyo ta daga ƙarƙashin gadon. Ai kuwa tana ganin ta samu kuɓuta daga hannunsu a cewarta, sai ta koma kwasa a guje ta nufi toilet. Da sauri ya sha gabanta ya ce, "Ke, ki nutsu mana, me za ki yi a bayi? Kina tsoron aljanu amma kuma kike nema ki shiga inda suka fi zama a kan ko'ina?" Da sauri ta sa hannunta ta dafe kanta alamar ta manta sam. Cikin kwaɓe fuska ta dube shi ta ce, "Don Allah Alhaji ka kai ni gidanmu. Wallahi ba zan iya kwana a nan gidan ba, don Allah." Ai kuwa me zai yi in ba dariya ba? Dariya yake yi har da riƙe ciki ya ce, "Yanzu ke ƙatuwa da ke kike cewa wai a kai ki gida? Kina wani abu sai ka ce wata yarinyar goye." Shi sai yanzu ma yake ganin wautar shi na gudu ya biye wa mata sun ja mashi abin kunya sai ka ce ba namiji ba. Ya ja tsaki. Miƙewa ya fita daga ɗakin, ganin hakan ya sa ta bi shi da sauri. Ganin yana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon ne ya sa ta zare ido cike da tsoro ta ce, "Me za ka yi Alhaji? Ba dai buɗe mu za ka yi ba." Bai ko saurare ta ba ya buɗe ƙofar ya ficewar shi cike da takaicin kanshi. Ya san yanzu Hajja tana can. Tana can ta haƙe shi, ya san yau sai dai ya rufe kunnuwan shi. Sashin na Hajja ya nufa kai tsaye. A can ɓangaren Bilkisu ma Hakan ce ta kasance lokacin da Bilkisu ta shiga sashin da duk sai da ta rufe ko ina sannan ta koma can cikin wani lungu a cikin bedroom ɗinta. Ta shige, in ban da kwararo addu'o'i babu abin da take, in ta fara ayatul kursiyu ko rabi ba za ta yi ba, za ki ji ta faɗa. Za ta faɗa laƙad ja'akum. Ita ma ba za a yi rabi ba sai ka ji ta fara fatiha ko ƙula'uzai. Takamaimai ma ta rasa me za ta yi. A ƙarshe dai littafi ta ɗauko ta fara karatun suratul jinni. Duk da ta kai ƙarshe za ta dawo baya, tana yi tana hawaye sai yanzu take da na sanin biyo son zuciyarta. Ta ƙi zaɓin iyayenta gashi yanzu ta kawo kanta cikin aljanu. Ko da Alhaji Kamal ya shigo falon wata uwar harara ya fara samu daga Hajja. ‘Yan uwan shi ma wani kallo suka bi shi da shi na takaici. Alhaji Ahmad ya dube shi ya ce yanzu kai baka ji kunya ba ƙato da kai ka biyo sakarcin mata. A tunanina ko aljanun ne suka zo da kansu, ai ba za ka gudu ba. Balle tsofai tsofai da kai ka kwashi wannan uban gudun sai ka ce aljanin ka gani, to Allah ya kyauta. Shi dai bai ce komai ba sai sadda kanshi da ya ƙasa, dama ya san hakan za ta faru ai. Shi ma ya san bai kyauta ba amma wallahi ya rasa abin da ya shiga kanshi. Har ya wannan gudun kamar an harba shi. Hajja ta ce rabu da shi Ahmadu dan ba 'yar shi bace shi yasa shi dai haƙuri kawai yake ba wa Hajja. Ya rantse mata shi bai ma san yadda aka yi har ya gudu ba amma ta ƙi ta yi haƙuri. Da yamma kuwa Alhaji Ahmad ya je ya ɗauko Malam Yahaya bayan gaishe-gaishe da tambayar lafiyar juna sai suka sanar da shi duk abin da ya faru. Shiru kawai ya yi dafe kanshi shi ya rasa irin wannan al'amari. Kullum tambayar shi shine menene mafarin wannan al'amarin. Ya duba Hajja ya ce ina son a daina yawan fita da ita sannan in ta furta tana son abu to in dai abun nan mai yiwuwa ne to a mata. Sannan a guji dukanta ko ɓata mata rai in dai aka kiyaye waɗannan insha Allahu abin zai yi sauƙi sosai. Kafin nan ni kuma zan san abin yi. Duk suka ce to insha Allahu za su kiyaye. Ya musu sallama ya tafi su kuma suka ci gaba da tattaunawa akan wannan matsalar ta Huduriya. Faruwar wannan al'amarin ya sa Huduriya ta ƙara zama 'yar lele, kowannensu ƙoƙari yake ya faranta mata. Dan sun ja wa matansu da 'ya'yansu kunne a kanta musamman ma Abdulharis. Don kowa ya san shi da kyarar yara hakan kuwa ba ƙaramin ƙara mishi tsanar ta yi ba. Sam yarinyar bata kwanta mishi ba, ba abin da ya tsana kamar wannan tsinannen kyan nata. Yarinya sai ka ce ba mutum ba, ai dole ma aljanu su shafe ta. Ya ja tsaki a cikin ranshi. Abdulrashid da Abdulrahim kam sun tausaya wa ‘yar uwarsu sosai suke son ta da tausayinta, shi yasa duk abin da take so shi suke mata. Yau ta kama Asabar duk suna gida yaran duk suna harabar gida suna wasa. Huduriya, Hanif, Hanifa da kuma Bili. Sai wasa suke yi da kayan wasan Huduriya. Yayin da can gefe kuma Abdulharis ne da su Abdulrahim zaune akan wasu kujeru suna fira cike da nishaɗi. Bili ce ta kalli sauran yaran ta ce ku zo mu je wajen su yaya mu ce su kai mu mu sha ice cream. Ai kuwa da sauri duk suka miƙe ba ma kamar Huduriya mayyar fita. Suna zuwa kamun ma Bili ta yi magana Huduriya ta riga ta cikin ba da umarni ta dube su ta ce yaya ice cream za mu sha. Wata uwar harara Abdulharis ya buga mata kafin ya ce kai duk ku tafi ku ba mu waje tun kafin na ɓaɓɓalla ku a nan. Make mashi kafaɗa ta yi alamar ba za ta ba, yayin da sauran yaran tuni sun cika wandonsu da iska don sun san ba ƙaramin aikin shi ba ne yanzu ya make su. Ganin ita ta ƙi tafiya ne yasa ya taso da sauri zai dake ta, ai da sauri su Abdulrahim suka riƙe shi. Amma ya ƙi sai da ya ƙaraso inda take ya ɗaga hannu kenan zai mare ta. Wani kallo da ta yi mishi mai cike da gargaɗi shi ya dakatar da shi dai in dai ba gizo idon shi ke mishi ba har gani kamar idonta suna wani kore-kore. Ai babu shiri ya juya ya nufi sashinsu ba tare da ya kuma kallon su ba. Abdulrahim ba tare da ya kuma kallon su Abdulrahim ba. Duk kuwa da irin kiran da suke mishi yana tafe yana jin takaicin kanshi. Na tahowar shi ba tare da ya daki mara kunyar yarinyar nan ba amma ba komai za su gama ai. A can kuwa ganin kamar ranta ya ɓaci ya sa duk suka rikice suka shiga lallaɓa ta da kyar suka samu suka ga ta wuce. Sannan suka tashi suka nufi barin gidan inda ita kuma suka ce ta koma cikin gida ta ce to. Suna fita ita ma ta nufi bakin gate wajen baba mai gadi bata kai ga ƙarasawa ba aka yi wani uban hon. Da sauri baba mai gadi ya nufi gate ɗin ya buɗe. Wani uban tsalle ya daka ya koma gefe saboda yadda mai tuƙin motar ya kusa bi ta kanshi. A guje aka shigo da motar cikin ganganci. Wannan ya yi daidai da ƙarasowar Huduriya wajen. Garab kake ji motar ta yi sama da Huduriya ta dawo ƙasa. Amma abin mamakin maimakon ta faɗi ƙasa a yadda motar ta yi mata ma, ya ci a ce ta suma amma abin mamaki.
Sai gashi ta dawo ƙasa bisa ƙafafunta tana tsaye tana kallon motar. Wata 'yar gayu ce a ciki, ta sha gayu, ta yi kyau iya kyau, kana ganin ta kasan daga gidan manyan mutane ta fito, ma'ana masu kuɗi. Mai gadi kuwa mutuwar tsaye yayi yana al'ajabin ganin yadda mota ta bigi yarinyar nan har ta tashi sama, amma tsabar hatsabibanci sai gashi ta dawo da ƙafafunta. Da sauri matar nan ta ƙaraso wajen da Huduriya take tsaye tana kallon ta, bata yi wata wata ba ta sharara wa Huduriya mari har biyu masu kyau. Ta shiga surfa faɗa wai ta tsaya a hanya salon ta bige ta a ce ta bige ta. Ta ƙara rangwashinta a kai, gashi marin ta yi mata har bakinta ya fashe jini na fita. Haka matar nan ta yi ta masifar ta sannan ta nufi sashen Hajiya Bilkisu. Hakan ya nuna cewa 'yar uwarta ce. Bayan shigewarta ma wata mahaukaciyar dariya Huduriya ta kece da ita wadda sai da gidan gabaki ɗaya ya amsa kuwarta. Cikin 'yar siririyar muryarta, Baba mai gadi har faɗuwa ya yi wajen gudu, don yau kam ya tsorata da lamarin yarinyar nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.